Satar Fita, Satar Fita, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda babu laifi shi ma ya yi kyau cikin shaddarsa bilu ta sha aiki, babu wanda ya kula kowa a cikin su har suka karasa cikin hall ɗin. Mustapha abokin Adam da ya tuƙo su shi ya fito ya buɗe musu. Hannunsu cikin na juna suka taka cikin hall ɗin. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. MC na ta faman yin kirari ga ango mijin amarya, nan fa gulma ta kace mai tsakanin 'yan matan da ke gurin. Dandazon matan Our Ladies Our Pride da suka yi ƙungiya guda har da yin anko na ango. Haka suka taho sosai sosai, sun caɓa ado kamar a bikin Zahra Buhari Indimi, amma gulma kawai suke zubawa babu ƙaƙƙautawa. Bili da ke gefe ta ce, "Ke Miss Colors, wannan fa ba Adam bane, mijin Aisha Sadauki ba shi ba, dan Allah. Dama shine angon, lallai Hindatu ta cika maciya amana." Taɓe baki ne cike da takaici na ce, "Yo ba ga irin nan irin ta ba, sau dubu nawa nake faɗawa Aisha ta yi kaffa kaffa, ta yi kaffa kaffa da wancan uwar iyayin, amma tana gwale ni. Maganin ta kenan ai, gashi nan ta aure mata miji. Ku kuma ina ruwanku?" cewar maman Alfa da ke zaune a gefe tana jin mu. "Da ruwan mu mana, kuma wallahi sai na je na yi wa Aishar magana," cewar Miss Maria. "A dawo lafiya," muka ce tare da gyara zama. Tana tafiya kuwa waiters suka kawo mata fried rice, ta sha kaji sosai sosai. Kuma kun san bikin masu hannu da shuni ba sai an gaya muku irin yadda abinci ya damu dama ba. Komai da komai ya haɗu. Yawwa, ba mu yi wata wata ba muka fara ba wa ciki haƙƙinsa, sai ga Miss Maria ta dawo, gefen fuskarta ya kumbura da alama dai mari aka yi mata. Bin plate ɗin ta yi da kallo kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ina nawa abincin?" Dariyar da ta makale mun ce ta fito, na ko kwashe da dariya ina kallon ta sai da ma ta gama kuluwa, sannan na ce, "Kin tafi gantali an yi babu ke, an raba abinci ya ƙare." Cikin shammata ta fincike cinyar kazar da ke hannuna, da harara na bita tare da faɗin, "An daɗe ba a haɗu ba ko?" Sannan na miƙe. Filin rawa muka faɗa ranar, mun cashe iya cashewa kuma mun sha liƙi babu ƙaƙƙautawa, dan matan Hausa Nobes su biyu ba dai mutunci ba. Ranar har 'yan Jamila Umar Tanko Books sai da masu kazo, don ina hango mai tama yana ta baza babbar riga amma ba ko sisi. Yan Kalisar Haidar Nobes ma dai duk ba a bar su a baya ba, amma na ji labarin cewa za su zo buɗar kai. Da haka dina ta tashi gobe kuma ɗaurin aure, kai amarya da kuma buɗar kai baki ɗaya za a haɗa a yi jollof. Ki ta saka wa ɗakinta ta ciki, bayan ta fito sannan ta kwanta akan gado. Takalmi da head ɗin kawai dai ta iya warwarewa saboda tarin gajiya da ta kwaso. Ta ɗora manyan idanuwanta akan agogon bango da ke makale a bangon ɗakin. Karfe 11 ne da minti 57 ya ce. Ta ja wani guntun numfashi a zuciyarta tana hasaso irin wannan lokacin gobe. Shikenan ta zama matar aure, matar kuma ya Adam. Adam fa yayanta ne, abinda ko da wasa bata taba kawowa a ranta ba. Ko yaya zaman su zai kasance, ko zumuncin su zai daure da Aisha, Allah kaɗai ya sani, ta faɗa a fili tare da rumtse idanuwanta. A haka wani wahalallen bacci yayi awon gaba da ita, wanda ba sai na sanar da ku ba, kuma kun san cikakken ɓarawo ne bacci. Sai misalin ƙarfe 11 da minti 30 na samu damar shigowa gida, wallahi kaga yaushe ma na shirya balle na taho. Gajeren tsaki Adam ɗin ya ja yana ƙara gyara zaman waya a kunnensa ya ce, "Sa'ad, dama can baka yi niyyar zuwa ba, kuma ka kyauta. Za a ɗaura aure gobe, shi ɗin ma idan ka ga dama." Okay. Na haye wani wuri na zo na karanto wani wuri ne ko? Ok, ina ga daidai muke dai, bara dai mu je. Gajeren tsaki Adam ya ja yana ƙara gyara zaman wayar a kunnensa ya ce, "Sa'ad, dama can baka yi niyyar zuwa aure ba, kuma ka kyauta, 11 za a ɗaura aure gobe, shi ma idan ka ga dama ka ce aiki ne ya riƙe ka, shi yasa ka gagara ma samun matar aure wallahi. Wacce za ta zauna da gantalalle irin ka? To na ji ango, mijin mace biyu. Kaga, ni fa babu ruwana da wata mace, wallahi ta sha zamanta in dai har filo yana tare da ni, to ai komai ya riga da ya kammala, in saka ɗaya a ƙasa, in sa ɗaya a sama, ɗaya a ƙirji. Kai kuma ka sani, dan dai wannan ba shine damuwata ba. Ka dai fi kowa sanin matsalar da ke tare da kai, gara ma ka san abin da za ka yi tun kafin dare ya yi maka.
Ya ƙara shi tare da tsinke wayar tare da kuma yin dariya. Da murmushi Sa'ad ya bi wayar da kallo, gaskiya Adam ya kamata na yi settling yanzu na yi aure. Sai dai kuma har yanzu bai samu matar da ta dace da tsarin rayuwarsa ba. Mace ɗaya ce tak na taɓa gani wacce ta sace min zuciya a lokacin da na fara ganinta. Ta juya min duk wani tunani da nake da shi, ta saka min burin aure a cikin raina ba tare da na shirya ba. Sai dai kuma kash, a gani na na biyu da ita na yi da na sanin saninta da na yi. Tun daga lokacin na fara ƙoƙarin cire soyayyarta a zuciyata, amma kamar kullum ƙara hura min wutar son ta ake. Filo ya ja ya rungumo tare da lumshe idanuwansa kamar kullum da koyaushe yana ganin zanen fuskarta a idanuwansa. A haka bacci ya samu ya ɗalaɓa ya zo ya kwashe shi. Ƙarfe 10 a ƙarfe 30:40 ya farka daga baccinsa. Wani mugun ciwon ciki ne ya tashe shi, a wahale ya farka kuwa hannunsa akan cikin yana ƙoƙarin miƙewa ƙasa. Azaba sosai yake sha, gashi ɗakinsa da ɗan nisa da cikin gida, ya san ko magana yayi ma ba za su ji shi ba. Da ƙyar ya iya laluɓar wayar sai ya danna kira. Numban Adam ita ce numba ta ƙarshe da ya kira, don haka ma yanzu ma ita ɗin ne da ya danna kira ta zo. Sai da Adam ya razana ganin wayar Sa'ad a irin wannan lokacin na ƙarfe 30. Yanayin yadda yake magana kaɗai ya tsorata shi. I am dying. I am dying. Adam, please help me. Zan mutu. A gigice Adam ya ce, lafiya Sa'ad, me faru? Kafin ya samu damar amsa masa, ya ji ya saka wani mugun ihu. Ai a firgici Adam ya miƙe, Aisha na tambayar ko lafiya, ya ce gurin Sa'ad zan je. A 180 ya ƙarasa gidan yana buga wani mugun hon, mai gadi ya buɗe. Da mamaki Ummi da Abba suka leko har da ma wasu daga cikin 'yan biki. Da sauri suka ƙaraso suna tambayar. Da sauri suka ƙarasa suna tambayar ko lafiya, haihuwa ce? Ummi ta tambaya a ɗan tsorace. No Abba, Sa'ad ne bashi da lafiya, yanzu haka ya kira ne yake faɗa min. Sa'ad kuma yaushe ya dawo? Suka haɗa baki suna tambaya. Ɗazun ya dawo Ummi, let's check his room. Faɗinsa suka yi da sauri suka banko ƙofa. A ƙasa suka gan shi kwance baya ko numfashi. A gigice suka yi kansa, Ummi ta birkito shi tana faɗin, Sa'ad, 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 ka miƙe. Abba ma durƙusawa yayi yana girgiza shi amma ko motsi baya yi. Adam ne yayi dauriyar cewa, Abba ya suma fa, asibiti za mu kai shi. Adam, babu abun da zaka iya yi a kai. Abba, mu je asibiti kawai. Ɗaukarsa suka yi zuwa bayan mota. Ummi na bayan motar, Adam na tuƙi. Abba na gaba. Suna zuwa doctors ɗin nan suka karɓe shi don tun a hanya Adam ya ba su waya. Kusan awa 2 doctors ɗin nan suka kwasa a kansa sannan suka fito. Babban likita ne ya ce su biyo shi a ofis. A kujerun da ke ofis ɗin suka zauna, Dr. Peter ya kalle su bayan ya gama yan rubuce-rubucen shi na likita. Ya ce, tun yaushe yake fama da wannan matsalar? Kimanin shekaru 8 kenan. Adam da ke tsaye ya bashi amsa, amma Adam, a matsayinka na doctor, ko da dai na san wannan ba field ɗinka ba ne, ai ka san matsala. Kun sa mu a fa, Abba ya faɗa yana kallon su duk su biyu. Wato Alhaji, matsalar da ke faruwa shine, ya salam, yanzu doctor babu wani solution? Ummi ta tambaya cikin tashin hankali. Sorry ma'am, wannan ita ce kaɗai hanyar da ta rage, kuma ku za ku yanke hukuncin da kanku. I'm pretty sure duk inda kuka je a faɗin duniya haka za a faɗa muku. Ya faɗa tare da miƙewa. Kuka sosai Ummin ta saki tana cewa, yanzu yallaɓai yaya za mu yi? Ba zan iya bari rayuwar ɗana ta lalace ba, ka taimaka min. Babu abin da zai faru Ummi, in dai ina nan. Isa gobe a yanzu komai zai zama tarihi, Adam ya faɗa yana share gumin da ke goshinsa. Amma ta yaya? Abba ya tambaya. Cikin tashin hankali shi ma da kiɗima. Ya za a ce zuwa gobe komai zai zama tarihi kuma ga abin da doctor ya faɗa? Abba, mu bari Sa'ad ya farfaɗo tukunna. Gaba ɗaya suka kwana a asibiti. Bayan sun je sun duba Sa'ad da ya yi rama lokaci ɗaya saboda azaba da raɗaɗi. Yanzu ma drip ne a jikinsa yana ta sharar bacci. Ƙarfe 6 na safe ya farka. Gefen shi ya kalla ganin Ummi na zaune akan sallaya tana lazumi, bai motsa ba sai ma mai da idanuwansa akan bakin ƙofa yana kallon masu shigowa. Abba ne da Adam suka shigo, wayar Abba a kunne da alama waya yake yi. Ka farka kenan? Adam ya faɗa da fara a fuskarsa. Ai da baka farka ba har na yi niyyar 7 tana yi na je na samu Mike na tambaye shi irin allurar da ya maka, ya ƙara shi tare da zama gefen gado. Tabe baki sa da ya ce, kaga ni fa zama nake so na idan na gaji da kwanciya kuma zan cire wannan abun, ya faɗa yana nuna drip ɗin da ɗayan hannunsa. Gaskiya ne. Ka ji sauƙi, Adam ya faɗa yana dariya tare da gyara masa filo ɗin ya zauna. Gaida iyayen nasa yayi suna tambayarsa me yake masa ciwo yanzu. Ba komai fa, na ji sauƙi na warware, yunwa kawai nake ji. Na ce wa Ruƙayya ma ta kawo abinci ai. Na san yanzu tana hanya, yanzu haka tashi kai sallah ko?
Kuma ka wanke bakinka. Ba musu ya tashi ya shige toilet bayan Adam ya cire masa drip ɗin. Yana idar da sallah Rukayya ta shigo hannunta riƙe da basket, ga kuma Basma a ɗayan hannunta tana ɗan tsalle. Gaisawa suka yi da mutanen ɗaki har tana tsokanar ta. Adam, ango ka sha ƙamshi, yayi dariya kawai sannan ta yi wa Sa'ad ya jiki. Da sauƙi Rukayya, ya gidan naki? Lafiya lau tace tana ƙoƙarin fara zuba abincin da ta dafa Aisha ta shigo. Warowa suka yi gaba ɗaya suna kallon ta. Ummi ta ce, ke wai ba za ki daina yawo ba ne? Kwaɓe fuska ta ce, ni dai kan Ummi dan Allah a rabu da ni. Ana bikin Hindatu sai na ki fitowa na zauna a gida gaskiya. Ai sai duniya ta zage ni in har na aikata haka. Kin ji ta ko Ummi? Idan na ce ta zauna a gida yanzu sai ta fara kwararo min wasu dogayen bayanai. Ai sai a bar su Aisha da Hindatu, ikon Allah, wanda ya ce ma zai shiga tsakanin su kunya ma zai ji. Har kai ɗin kuwa, Ruqayya ta faɗa tana nuna Adam tana wata ‘yar dariya. Shi ma dariya yayi zai yi magana Abba ya katse shi ta hanyar cewa, Adam, mu je ko akwai maganar da za mu yi ko na biyo ka yallaɓai. Ummi ta faɗa tana ɗan ɗaga murya dan ma har sun kai ƙofa Abba ya ce, ko ma me muka yanke to zan yi miki bayani. Doctor zai zo yanzu ya ba ku sallama. Idan kun gama a ci gaba da hidimar biki, ni ina da baƙi ba zan dawo ba. Lafiya dai ko Alhaji Sadauki? Babban ya tambaya fuskarsa da alaman tambayoyi yana kallon su. Lafiya ƙalau Alhaji Bashir. Shawara ce nake nema shi yasa na zo gare ka. Wallahi ka sa gabana ma ya faɗi Sadauki. Na zata wani abun ne ya faru, babba ya faɗa yana buɗe bakinsa dan mutane sun cika gida sosai sosai ba kaɗan ba. Bayan Abba ya gama musu bayani babba ya kalli Adam ya ce, amma Adam ka san da wannan matsala kai kus. Baka kyauta ba kuwa. Ai har ka ga laifinsa. Kar ka ga laifinsa Sadauki. Ba na raba ɗaya cikin biyu, Sa'ad ne ya hana shi faɗa. Ka san ɗan naka da shegen munafurci da kulafuci da zurfin ciki. A jin zuciya babba ya sannan ya kalli Abba ya ce, to Alhaji Sadauki da kake wannan zancen shi Sa'adun ya amince ne? Ka ji wani zance kuma, ai ka san ba zai ƙi amincewa ba. Kana tunanin zai ƙi jininsa ne shi da za a taimakawa? To shikenan Sadauki, duk yadda ka yanke a yi kawai. Yauwa haka nake son ji. Adam a je a ci gaba da shirye-shirye, Allah ya maka albarka. Amin ya ce ransa fes ya fice daga gidan. Karfe 11 ta yi wa Adam a ƙofar gidansu Sa'ad. A gaggauce ya faɗin Sa'ad ɗin ya same shi ya fito daga wanka. A'a ango ya dai na ganka a nan. Hararan shi Adam ya yi sannan ya samu guri ya zauna bayan ya jefa masa ledar hannunsa. Ikon Allah Sa'ad ya ce bayan ya buɗe ledar ya fiddo da shaddar da ke ciki. Kayan wane ne wannan? Naka ne malam, dan Allah ka saka, sauri nake ana jira na. Amma me abun ɗinki? Babbar riga kuma. Ka san dai ba zan saka ta ba ko? Kallonsa kawai Adam ya yi sannan bai tanka masa ba. A dole kuwa Sa'ad ɗin ya saka babbar riga ba tare da yayi niyya ba. Yayi masifar kyau cikin blue ɗin shaddar sai kyalli take yi. Ya dubi madubi ya murmushi tare da gyara gemun da ke fuskarsa. Kayi kyau fa shegen, cewar Adam yana miƙewa tsaye. Ka ganka kuwa? Masha Allah tabarakallah. Ka ganka kamar kai ne angon, gaskiya zaka ruɗa 'ya'yan mutane. Adam ya faɗa yana murmushin mugunta. To dai kwalelen su dan ni har yanzu ban ga Mrs. OK ɗita ba. Dan haka ma sai su ƙara gaba. Haka ne kuwa Adam ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. Sannan ya fara ɗaukan sa ɗin pictures sosai sosai, ya ɗauki wannan hoton ya ƙara ɗaukan wannan hoto. Na faɗa maka ba na son shirmen hotunan nan Adam, kuma ka san dalili, dan Allah ka daina ɗauka ta hoto. Ai yau ko kai aljani ne sai na ɗauke ka saboda tarihi, dan wannan babbar rana ce a gurinka. Sa'ad da bai fahimci abun da Adam yake nufi ba, fita kawai da yayi Adam ɗin ya bi bayansa. Ƙofar gidan kuwa ya ɗinke da abokanansu sosai, shi kansa Sa'ad mamaki yake don kuwa har da abokansa wanda ya san ba wani shiri suke yi sosai da Adam ba. Tare suka rankaya gidan su Hindatu, ba ƙaramin cika gurin yayi ba da mutane. Masu ɗaukan hoto, 'yan jarida da sauran masu ruwa da tsaki a lamuran bukukuwa. Gaba ɗaya Sa'ad a takure yake har sai da ma suka shiga tsakiyar gurin hannunsa cikin na Sa'ad. Can lungun da su babba suke suka fara ƙoƙarin ƙarasa suka ji wani maroƙi na faɗin an ɗaura auren Sa'ad Sadauki da Hindatu Bashir akan sadaki ₦100,000, laƙadan ba ajalan ba. What? Sa'ad ya faɗa cikin rashin fahimta, ya juya yana kallon Adam ya ce, ka ji wani maroƙin bashi da kai. Jibi abin da yake faɗa. Ya kamata mu je mu yi masa magana, ya faɗa yana ƙoƙarin jan hannun Adam. Adam ɗin yayi zai yi magana wasu abokansa suka ƙaraso gurin da suka suna faɗin ango ya sha ƙamshi. A mamakance Sa'ad yake duban su zai yi magana wasu dattawa suka ƙaraso suna yi masa Allah ya sanya alkhairi. Amsawa kawai yake amma kana ganin sa ka san hankalinsa a tashe yake. Ganin uncles ɗinsa a gurin ne ya sa hankalinsa ya ƙara tashi ya fara laluben Adam. Can ya hango shi gurin Abba suna magana ƙasa-ƙasa. Ya yi saurin ƙarasa gurin zai yi magana Abba ya faɗaɗa murmushinsa tare da faɗin ango ka sha ƙamshi, Allah ya albarkaci aurenka Sa'ad. Abba, what are you saying? Ba fa ni ne angon? Ba fa ni ne angon ba.
Adam ne, ni fa ban gane ba. Ku je da shi Adam, ina ga ina da baƙi, bara na je mu gaisa. Ya bar gurin. Saƙon mugun kallo ya shiga aikawa Adam mai cike da tambayoyi, hannunsa yana nan a cikin na Adam. Mai cike da tambayoyi, hannunsa yana ja, sannan yana cewa zai iya masa ihu a cikin mutane. Ya yi cikin gida da shi, sai da ma ya sallami mutane ya koma ciki. A tsaye ya samu Sa'ad fuskarsa babu alaman fara, ya ce, "Adam, me kuke ɓoye mini? Me ya faru nake ji ana ce min ango? I need an explanation, please." A rikice Khadija ta miƙe tana kallon taron matan da ke falo ta ce, "Kuna jin abun da maroƙi ya canza sunan ango?" Ba shi ya canza ba Khadija. Angon aka canza baki ɗaya. Wata ƙanwar Ummi ta faɗa fuskar ta cike da walwala, ta ci gaba da cewa, "Allah ne ya sauya, don ni ma can ban goyi bayan wai Hindatu ta auri Adam ba, ko dan ma saboda matarsa." Kofa suka kalla ganin Aisha ta shigo da saurinta, kallon mamaki suka bi ta da shi masu tsegumi na yi. A gaggauce ta gaida su, bata jira amsar su ba ta faɗa ɗakin Hindatu, kewaye take da ƴan mata ƙawayenta suna ta yi mata shaƙiyanci, ita kuwa tana gefe lulluɓe da mayafi, bakinta yayi kus. Shiru suka yi gaba ɗaya ganin shigowar Aisha. A tsaye suka gaisa, ta ja hannuwan Hindatu tare da faɗin, "Zo mu je." Ba musu Hindatu ta bita. A ɗakin Aminu suka yada zango. Da sauri Aisha ta kulle ƙofa, sannan ta juya ta kalle ta cikin tashin hankali ta ce, "Kin san an ɗaura miki aure ko Hindatu?" "Na sani Aisha, an ɗaura aure. Akwai wani abu da zan iya yi akan haka ne?" Ta amsa muryanta na rawa. "Kin san kuwa da wa aka ɗaura miki aure Hindatu? Da yayana aka ɗaura miki aure. Yayana Sa'ad shine mijinki Hindatu." Wani sanyi ne ya ratsa Hindatu wanda har a fuskarta sai da ya bayyana a fili, ta ce, "Alhamdulillah." Cikin mamaki Aisha ta ce, "Kin sani ne?" "A'a Aisha, ban san yayanki ba kuma ban taɓa ganin sa ba, amma na gwammace aurensa akan na auri mijinki." "Lallai Hindatu, wallahi na tausaya miki, baki san waye Sa'ad ba. Na tabbata da kin sani da tuni kin fara kuka. Mijinki mutum ne mai matuƙar wuyar sha'ani. Hindatu, kina tunanin zaki iya zama da mutum irin ya Sa'ad? Halinku kusan iri ɗaya ne. Mutum ne mai matuƙar taurin kai kuma baya juyuwa, baya jin maganar kowa sai abun da shi ya ga yayi masa. Sai abun da yake so yake yi. A yadda na san ki da tsiwa Hindatu, bana jin zaman ku da Sa'ad zai yi daɗi. Wannan zaɓin iyaye ne, babu zancen rabuwa Hindatu." Aisha please. Hindatun ta faɗa a ɗan tsawace, "Ina so ki sani a zuciyata bana da wanda nake so, don haka ma ban damu da wanda aka ɗaura mana aure da shi ba. Har dai ba mijinki ba ne, hankali na ya kwanta. Bana buƙatar Sa'ad ya so ni dan ni ma ba son shi zan yi ba. Idan ya so a iyakar zaman mu kar ya tunƙare ni, hakan zai fiye min daɗi dan bana ƙaunar takura. Daɗi na ba zai wuce sanin da na yi cewa Sa'ad ba zai so ni ba, kamar yadda na kama ni ma kuma ba zan so shi ba. Wannan kaɗai ya kwantar min da hankali, ko babu komai ba zan ɗauki alhakinsa ba." Tana faɗar haka ta nufi ƙofa da saurinta. Da kallo Aishan ta bi ta sannan ta raɓe bakinta, "Har yanzu akwai ragowar ƙuruciya a kanki Hindatu. Baki san abin da ake nufi da zaman aure ba, amma wata rana zaki fahimta. Fata na ku haɗe kanku da Sa'ad, na tabbata za ku ji daɗin haɗin nan." Ta faɗa a zuciyarta tana kuma farin ciki. Ba wai nufinmu mu ɓoye maka ba ne, don dole ka san da maganar. Matakin ciwonka ya yi nisan da yasa dole muka yanke wannan shawara. Na tabbata aurenka da Hindatu alkhairi zai zamo mana. Akan me za ka yi mun haka Adams? Akan wani dalili? Na ce maka ina buƙatar taimakon wani ne? A wani dalili za ka bari a ɗaura mun aure da two with macen da kake so? Ba zan maka ƙarya ba Sa'ad, ina son Hindatu, she is my first love. Amma tun da na auri Aisha na yi ƙoƙarin cire ta a raina, Aisha ce ta dawo min da ita rayuwana. Sa'ad, ba zan iya barin Hindatu ta yi rayuwar wahala ba, shi yasa na amince da aurenta. Amma da matsalar ka ta taso, gani na yi bani da wata hanya da zan iya taimakon ka sai wannan. To hell with you and your help. Adam, ka cuce ni, ka ɓata min budget. Na ce maka ina son ta ne? You will learn to love her, Sa'ad. Ka yadda za ka koyi son ta. Hindatu bata da makusa. Kai mun shiru Adam, zan iya sakinta wallahi and I don't care. Zan iya bar muku ita na bar ƙasar. Don't ever think for a while zan so wata yarinya don bana da buƙatar ta, ya faɗa. A fusace, tuni har fuskarsa ta canza kwalo zuwa tsabar ɓacin rai da yake ciki. Do as you wish there. Adam ya faɗa yana dafa kafaɗarsa sannan ya ce, "But don't forget, duk abin da kai zaka je ka yi wa Abba bayani dan ba ni na ɗaura maka aure ba kun." Wani wawan naushi sa ya kai masa ya saurin matsawa yana dariya ya ce, Ba ni na karzo man ba malam, rataya aka bani, babu abun da zan iya aikatawa. Ummi, duk yadda na yi da shi ya shirya mu je mu buɗar kai fa wallahi yaƙi.
Gara ma ki je da kanki, ikon Allah. Ummin ta ce tare da miƙewa suka yi ɗakin Sa'ad ɗin, ita da Adam. A kwance suka same shi ya ɗaura filo akan fuskarsa. Ummi ta ƙaraso ta same shi. Idonsa a runtse ya ce, Adam, wai wannan wani irin salon wulaƙanci ne? Ka rabu da ni, ba zan je ba. Ba shi ba ne, ni ce nan Ummi. Ta faɗa tana ƙoƙarin zama a gefen gurin. Yayi saurin miƙewa zaune. Sa'ad, maza ka tashi ka shirya ku tafi. Abokanka suna jira kuma ga mutane tun ɗazun suna jiran ka, babu daɗi. Ummi, ni fa gaskiya. Sa'ad, ba shawara nake baka ba, umarni ne, ka tashi ka shirya yanzu. Bai iya yi wa Ummi musu ba, ya miƙe faɗa toilet. Wannan karon shigar fari tun daga sama har ƙasa ya fito fari tas tas kayan da ke jikin shi. Sai ƙamshi yake tamkar an yi ɓarin Maiduguri a jikin shi. Wannan taron Ummi ne, don haka ma ƙawatawarsu ba a magana. Abokansa ne suka take masa baya har cikin guri. Miss kaɗan amarya ta ƙaraso ita ma cikin farar shiga. Wannan buɗar kan ya samu halartar jama'a kamar babu gobe, gashi ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Kyautar gidaje har guda biyu da dan ƙarerriyar mota Hindatu ta samu daga ɓangaren ango. Sa'adu kuwa kyautar ƙatuwar gona aka yi masa. Sai da taro ya yi nisa sosai sannan aka buɗe fuskar Hindatu kamar an ce da ɗago suka da idanuwa da Sa'ad. Wani mugun buga ƙirjinta ya a lokaci ɗaya ƙwaƙwalwarta ta harbo. To, mai ƙwaƙwalwar tata ta harbo? Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin abin da ƙwaƙwalwarta ta harbo.